Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 35. A falo ya samu Sawa ta yi wanka sanye da sleeping dress tana jiran dawowarsa. Mamur kwanci a cinyarta. Da sallama ya shigo, ta amsa. Ya sakar mata murmushi, ita ma ta maida masa, haɗe da yi masa barka da zuwa. Ya amsa haɗe da ƙarasawa ciki. Mamur ya ɗauka cike da soyayya ya yi masa peck a goshi. Ya ce, "Babana ya yi bacci bai ga dawowar babansa ba." Dariya ta sanan ta ce, "Ai kuwa dai ya jira ka dan bai ma daɗe da yin baccin ba." Rungume yaron yayi yana faɗin, "Ban ji daɗi ba. Na tsaya wajen dakta ne, ku yi haƙuri." Murmushi Sawa matai, har cikin ranta bata ji zafin dare da yake kaiwa wajen dakta ba. Ita da ya aure ta a baya ma ya kula da ita sosai a lokacin da take da ciki. To ina ga dakta auren shekara 10. Babu komai. Na san yanzu tana buƙatar kulawa, so ya kamata a yanzu ka bata kulawa. Na gode, Allah ya miki albarka. Ya faɗi sannan ya shafo cikinsa ya ce, "Yunwa nake ji." Miƙewa tai ta tanadar masa abin da zai ci. Bayan ya gama sai da ya ɗan huta sannan ya shiga wanka. Bayan ya fito, Sauma har ta yi shirin kwanciya. Ta kwantar da Muhammad akan gadonsa, ita ma ta kwanta. Turare kawai ya fesa, shi ma ya bi ta gadon ya kwanta. Jawo ta jikinsa yi a kunne ya raɗa mata, "Na yi missing ɗinki. Kwana biyu bana samun nutsuwa ga baki ɗaya, al'amura sun yi yawa shi yasa. Ga kuma dakta da ke buƙata ta kusa da ita." Limshe ido kawai Sawa mata tana jin sa yana magana. Ita kanta ta san ta yi missing ɗinsa, dan sam yanzu ba sa samun lokaci. Sako da bakin sa daga kan kunnenta zuwa lips ɗinta. Ya ɗauki tsawon lokaci yana kissing ɗinta, sannan ya sako zuwa wuyanta yana kissing. Yana bin kowane saƙo yana shaƙar ƙamshin turarenta. Kowane lokaci da salon turaren da yake ji a jikinta. Wani ɗan tsokaci. Kar ki kasance kullum da turare ɗaya kike amfani. Ki kasance lokaci-lokaci kina amfani da varieties na turarurruka. Ƙamshi ɗaya a kowane lokaci yana da gundura. Wasu lokuta da yawa maza suna son sabon abu saboda yanayi. Akwai mutanen da turare ya riga da ya kama jikinsu. Kowane irin turare kika yi amfani da shi, sai wannan ƙamshin jikin naki ya fito. Ki kasance wacce mijinki yana jin ƙamshin jikinki zai gane, ba wai da kalar turare ba. Ina nufin ƙamshi na jiki. Idan kika sanya turare sai ba da wani samfurin scent mai daɗi. Kar ki kasance mai amfani da turare ɗaya kullum. Mijinki idan ya ji sauyin turare a waje ne kawai wata ta zo wucewa, ya ji turaren ya masa ƙamshi. No, ki kasance mai canza turare lokaci-lokaci. Mijinki zai kasance mai tunanin yau da wani irin ƙamshi zai yi arba. Idan kika saka turare ƙamshin bai yi masa ba, to gaba sai ki kiyaye. Kada a sayi turare irinsa. Amma idan ƙamshin ya yi masa ko da gaba bayan kin yi amfani da wani, za ki iya canzawa ki sake sayo wancan. A kasalance dago idanuwansa suna limshe, ya ce, "Wannan wani irin turare ne? Ƙamshinsa ya yi daɗi." Ya faɗa kan haɗe da mai da hancinsa wuyanta yana shaƙar ƙamshin. Shiru Sawa matai don bata san me za ta ce masa ba, domin turare ne haɗe da humar kala-kala. Da ƙamshin ya haɗe sai ya ba da wani irin ƙamshi mai armashi. Kamar yadda ya faɗa da gaske ne ya yi missing ɗinta, don ya nuna mata hakan da gaske. Kwanciya ta a jikinsa, ita ba bacci take yi ba, ta dai yi shiru. Yanayin da suka kasance ɗan lokaci kalilan da ya wuce yana dawo mata. "Hafsa," ta ji ya kira sunanta. Ta amsa cikin muryar bacci. Babu wanda zai ce kin haihu a zahiri da kuma baɗini, a kallon fuska da kuma jikinki. Murmushi dai ba tare ta buɗe idanuwanta ba, ta ce, "Yara har uku kuwa." Tana faɗin haka sai kuma ta shiru, jikinta ya yi sanyi. Murmushi ya sannan ya ce, "Ko da sau ɗaya baki taɓa zuwa kin duba su bayan auren mu ba, kuma ni ma baki taɓa sanyawa na je na duba su ba. Ba kya tunanin yaran ki za su tashi da jin haushin ki a ransu? Ko saboda mahaifinsu ne ya sanya ba kya zuwa ki duba su?" Jiki a sanye sama mata girgiza kai. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Ko ɗaya, ba saboda mahaifinsu ba ne, kawai dai ba na son zuwa na ɗaga wa yaran hankali. Ni ma na ɗaga nawa hankalin ne. Mama tana zuwa duba su duk sati, kuma idan ta je takan kira ni. Ka yi haƙuri, ba wai ina yaban mahaifinsa a gaban ka ba ne. Amma shi bai yi min komai da zai saka na kasa zuwa duba yarana ba. Ko da ya yi min ma, hakan ba zai sa na kasa duba yarana ba. Ko da na rabu da shi ba zan taɓa mantawa da taimakon da ya yi wa rayuwata ba. Idan ba ma tare zan ɗauke shi a matsayin ɗan uwana." Kaɗan daga cikin abubuwan da Sadam ya yi mata ta sanar da shi, amma sai da ya ji jikinsa ya yi sanyi. A sanye ya ce, "Gobe za mu je duba su idan Allah ya kai mu." Ta ce, "Allah ya kai mu. Tashi ki gyara jikinki ki kwanta. Dan na ga bacci kike ƙoƙarin yi." Miƙewa ta yi ban ɗaki, shi ma ya bi ta a baya. Maimakon su yi wanka kai tsaye kamar yadda suka shiga, sai da ya tabbatar ya sake sama musu nutsuwa kafin suka yi wanka suka fito. Washe gari bayan ya je ya duba dakta, Ya dawo gida. Sau ma da yamma ya ce ta shirya za su je duba twins. Shopping suka wuce, ya ce ta yi musu shopping, abubuwan da za ta kai musu. Wasu 'yan tsiraran abubuwa da ɗauka, ganin haka ya sanya da kansa ya shiga ɗiban musu kaya. Sai da cika boot na mota da seat na bayan mota, tas, sannan suka tafi. Sau ma sai tare da yadda za ta ga yaran take yi. Duk da kasancewa mama kullum tana faɗa mata irin kular da yaran suke samu. Sun samu mummy da yaran a gida, daɗi yana wajen aiki. Ita ma mummy ba ta jin daɗi ya sanya ba ta fita ba. Sau ma ta ɗauka yaran za su manta da ita. Amma sai ta ga yadda suka makale mata sai da suka kusan sanya ta kuka. Mummy jiki a sanye, haka ma Sawa ma. Banda gaisuwa babu wani abin da wani su ya ƙara cewa. A sace mummy ke kallanta, gabaki ɗaya ta canza ta dawo ta hamshaƙiyar yarinya. Ba za ka taɓa cewa ta yi aure ba. Za a ɗauka yanzu take ƙarƙar 'yan matancinta. Sai wani yalyali take yi. Kana ganin ta za ka tabbata hankalinta a kwance yake. Abubakar bai shigo ba, yana waje shi da Muhammad. Ya ce kawai ta fito masa da yaran ya gansu. Sai da ta ɗan jima kaɗan sannan ta ce za ta tafi, amma za ta fito da mijinta da yaran ya gansu. Mummy to kawai ta ce, Sawa ma ta kai su, Abubakar ya ɗauke su yana jin kamar shi ne mahaifinsu. Ya ce wa Sawa ma gabaki ɗayansu kamar ke suka yi. Nan gaba ni ma idan za ki haifa min yara, za ki haifa min masu kamar ki ne. Dariya kawai Sawa ma ta yi, saboda ta sanya su Hamida da Hamdan sun yi wayan ɗaukan magana don suna surutu. Hassana da Husaina suka fito karɓar yaran. Abubakar ya ce su fara shiga da kayan kafin yaran. Sai da suka gama shigar da kayan gabaki ɗaya. Mummy tana zaune ta sabga uban tagumi, kawai kallon kayan da ke yi, sai ka ce wani wanda za su buɗe shago. Da kyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ku je ku karɓo yaran," tana son yanzu su ma suna son su tafi. Sai kuma karɓo su, amma yara fir sun ƙi zuwa wajensu. Har Mummy ta fito da kanta sun ƙi zuwa wajenta. Mummy satan kallon Abubakar take yi, a ranta tana faɗin irin wannan mijin Allah ya ba wa Sawa ma kuma kenan yanzu. A haka daɗi ya zo ya same su, bayan sun gaisa daɗi ya ce, "To, ku shigo ciki mana." Mummy ta ce, "Ai sun ma fito. Tafiya za su yi, ‘yan biyu ne suka ƙi barin su tafi." Abubakar ya ce, "Idan babu damuwa da an ba da su mun tafi da su, idan suka kwana 2 sai na dawo da su. Tunda yanzu sun ƙi." Ba tare da wani tunani ba daɗi ya ce, "Shikenan, babu damuwa, ku je kawai." Da mamaki Mummy ta kalle shi, ko kallon inda take bai yi ba. Godiya suka yi masa suka shiga mota suka tafi. Ya wuce ciki ba tare da ya bi ta kan Momi ba. Sau ma ta ji daɗin wannan abin sosai, shi kansa sai da ya fahimci haka. Kai tsaye gida ya kai su ya sauke su, sannan ya wuce sallar magariba. Daga nan zai yi wajen dakta. A baya Momi ta bi daɗi har ɗakinsa, ya san da shigowarta amma ya nuna kamar bai sani ba. Sai da ya gama duk wani abu da zai yi, ya yi alwala ya wuce masallaci. Hakan ya saka bata samu damar yin magana da shi ba. Bai dawo gidan ba sai da ya sha'i, sai da ta bari ya huta. Sannan ta ce, "Daɗin su, ina kamar bai kamata a ba su yaran nan su tafi da su ba. Tunda ba mu san irin roƙon da mijinta zai yi musu ba. Kuma mu ma nan za mu kewa su ba kaɗan ba. Su ne suke ɗebe mana kewar rashin mahaifinsu a kusa da mu. Za mu yi matuƙar kewarsu. Kusan kowa a gidan nan ya saba da yaran." Dadi ya kamar bai ji ta ba. Sai can har ta cire rai zai yi mata magana, sai ta ji ya fara faɗin, "Shin ba 'ya'yanta ba ne? Ashe muna da ikon da za mu hana ta tafiya da yaranta? Tun daga kanki na ɗauka cewa uwa ta fi kowa iko akan yaran da ta haifa. Idan na ba su sun tafi ba komai ba ne. Tunani ma nake yi, har inda mijinta zai yadda, zan bar mata yaranta ga baki ɗaya har sai ran da mahaifinsa ya dawo ya ji zai amshi yaransa, sai ya karɓe su. Bana tunanin daga yanzu za su ƙara zama a gidan nan, saboda ita ma mahaifiyarsa tana da buƙatar yaranta. Yaranta ne, ita ce ke da iko da su, kamar inda yake gwadawa kin fi kowa iko akan yaranki. To ni ma na bata wannan damar akan yaranta. Za ta fi kowa iko da su. Ko mahaifinsu idan na sanar da shi haka bana jin zai ja da magana ta. Kuma ni zamansa a tare da ke hankali na san bai kwanta ba. Ba kya son mahaifiyarsu, su ma bai kamata ki so su ba. Ki bar mata kayanta a wajenta. Ina da yakinin za ta ba su kulawa ba irin kulawar da yake ba wa yaranki ba. Ki bi uwar da ta haife su ta taso da yaranta a yanda take so, ta yi iko da su yanda take so. Na faɗa na nanata, babu wanda zai karɓo yaran nan. Idan ma ita da kanta ta dawo da su, zan ji cewa tana son riƙe su. Idan tana so na bata abinta ta tafi da su." Mummy ta ce, "Daɗin su, don Allah kar ka yi min haka. Wallahi ina son yaran nan. Jinin Sadam ne fa. Ta yaya kake tunanin zan ƙi su ko na cutar da su? Kuma ta yaya za su zauna a gidan mahaifin da ba nasu ba? Bayan nasu mahaifin yana raye, idan aka yi haka ba a yi wa yaran adalci ba." Ta bi baki daɗi ya ce, "Bana tunanin kina a stage ɗin da zaki magana akan yi wa yara adalci ko akasin haka. Kin san da cewa idan uwarsu ba ta tare da mahaifinsu gidan wani za su rayu. Kika raba auren. Adalcin da za a yi wa yara yanzu shine a bar su su rayu da mahaifiyarsu har lokacin da mahaifinsu zai so karɓar 'ya'yansa. Kuma ki daina nunawa cewa ke masoyiyar yaran nan ce.
Saboda in suka girma suka ji abin da kika aikata, ba za su taɓa san ki ba. Sai tsana da za ta shiga tsakaninku. Za su ji haushin ki akan abin da ya faru da mahaifansu. Ba za su zauna a wajen ki ba bare ki tunanin kyautata musu da wanke abin da ya faru a baya. Gara su taso da sanin abin da kika aikata. Wannan lokacin ina tunanin zaki ji kunya ki san kin aikata ba daidai ba. Mummy jiki ba kwari ta miƙe. A yanzu ta fara gajiya da irin baƙaƙen maganganun da Daddy yake yaɓa mata a kowane lokaci. Duk abin da ya fito a bakinsa faɗa mata kawai yake yi. Shin wai baya tunanin cewa ita ma tana jin zafin wannan al'amarin? Baya tunanin cewa ita ma yanzu ta gyaru, tana so su yi zaman lafiya? Shekara har da watanni da faruwar wannan al'amari, amma ko gobe magana ta tashi sai Daddy ya faɗa mata baƙaƙe. Sau ma yau tana cikin farin ciki, su ma yaran kansu walwalarsu a yau ta daban ce. Sai zagaye suke su nan su yi can, suna wasa da ƙaninsu da ke ƙoƙarin fara rarrafe. Sai da suka yi suka gaji, Sau ma ta yi musu wanka dukansu ta kwantar da su. Da ke sun gaji ba su daɗe ba bacci ya ɗauke su, ta zauna tana jiran dawowa Abubakar. Dan yau ya faranta mata matuƙa, ita ma za ta so ta rama masa wannan alkhairin ta faranta masa. Bai shigo ba sai da 10 ta wuce, ya same ta tana jiransa. Yaran kuwa duka sun yi bacci. Ta kwantar da su a ɗakin da ke kallon nasu. Har da Muhammad da ke cikin dare baya tashi, idan yayi bacci yayi kenan sai gari ya waye. Abubakar yana gani ya san tana cikin mood mai daɗi. Ya zauna yana faɗin, yau yara na sun sanya ki farin ciki, sai annashuwa kike yi. Ana kallon ki za a fahimci haka. Dariya ta ce, thanks to you, duk kai ne sanadin wannan farin cikin. Wani irin tanadi aka yi min tunda na sanya ki farin ciki? Ni ma ban sani ba, amma let's find out. Miƙewa ya miƙa mata hannu, ta kama. Ya fara tafiya ɗaki tana biye da shi a baya. Ya ce yanzu a fara taimaka min da yi wanka tukunna. Bawa musu ta taimaka masa yi wanka, ita ma ta yi suka fito. Ranar sun yi kwanan farin ciki, barin Masauma da take ganin yaranta a kusa da ita. Washe gari yana gidan dakta, dakta ta samu duniya zuba taɓarar ta kawai take yi. Yanzu haka ma kwance take a kirjinsa, yana bata fruit, tana ci tana yatsa na fuska. Cikin kulawa ya ce, ba kya jin daɗin fruit ɗin ne? Mu canja wani abu? Girgiza kai ta yi kawai, sai can kuma ta ce, ina so. Kamar wani alƙawari guda ɗaya. Ya ce, ina ji. Faɗi insha Allah in dai ba zai gagara ba zan yi. Ba zai ma gagara ba, dan na san hakan abu ne mai sauƙi a wajenka. To faɗi mu ji. Na san ka fi so na ko? Akan matarka. Ya ce, eh, amma me yasa kika damu da wannan soyayyar? Bayan kin san cewa na fi son ki din. Ita Hafsa bata taɓa min irin wannan tambayar ba akan mu. Ba ta rai ta ce, ba ta da right ɗin da za ta maka wannan tambayar, shi ya saka ba ta yi ba. Ta yaya za ta saka kanta a wannan matsayin har ta yi maka tambaya? Na ce maka idan muna magana ka daina sako ta a ciki. Murmushi ya shafa kanta ya ce, daina ɓacin rai Gimbiya, ke ce kika fara sako ta a wannan zancen ba ni ba. Na ji, ni dai yanzu abin da nake so a wajenka shine, kamar yadda ka fi so na kuma kowa ya san ka fi so na. Kai kanka baka iya ɓoye cewa ka fi so na a gaban kowa. Haka nake so ya kasance da abin da zan haifa. Ka fi son sa fiye da yaran da waccan yarinyar ta haifa. Shiru ya bai ce komai ba, ta ce, ba ka ji na ne? Ya ce, ina ji. Sai da ce miki me? Ka ce za ka fi son abin da na haifa mana. Raba jikin sai da nata ya fuskance ta. Sannan ya ce, ba ni da wannan dama da ikon. Da wanda zaki haifa da wanda aka haifa, duka yarana ne, kuma ina son sa abuna. Kuma ina son abuna. Ba zan taɓa nuna bambanci a tsakaninsu ba. Ina son Muhammad sosai fiye da tunaninki. Ba na tunanin zan iya tsayawa na ɗauki wannan lamarin. Mu tsaya a wannan matsayin kawai. Da mamaki take kallon sa, idan ta ya cika da hawaye ta ce, a taƙaice kenan kana gwada min zaka fi son ɗan waccan yarinyar akan yaron da zan haifa? Ka yi wa kanka adalci kenan? Girgiza kai ya ce, ni ban ce zan fi son sa akan naki ba, amma ba zan fi son abin da zaki haifa akan Muhammad ba. Cikin takaici ta ce, faɗa kawai kake yi, ya zama dole ka fi son abin da zan haifa. Dole, dole fa kika ce. Dole sallah ce Sajida, ki tsaya a matsayinki, ki bani da yarana, bana tunanin ke ce ya kamata ki faɗa min wanda zan fi so a cikin su. Kuma ki daina wannan shirman ɓacin ran akan abin da ba hurumin ki ba ne. Dan abin da yake zai iya cutar da lafiyarki ko na abin da yake cikin ki. A fusace ta tashi ta bar wajen, shi mai bibita ba, dan shi a ganin sa ba hurumin ta ba ne ya zaba masa wanda ya kamata ya fi so a tsakanin yaransa. Ko ita da ya fi santa ya tabbata wannan lamari ne na Ubangiji. Dan babu wani abin da ta fi Sawwama, asali ma Sawwama ta fi ta kyawawan halaye. To soyayya ta daga Allah ce. Tsakanin 'ya'yansa kuma ba zai ɗauki wannan abin ba. Shi ma ya lura soyayyar da yake gwadawa a kanta ya sanya take ɗaukar sa kamar ita ce mai bashi umarnin abin da ya kamata ya yi wa rayuwarsa. Kwanaki ta ɗauka tana fushi, ya share ta gabaki ɗaya kamar ma bai san tana yi ba. Hakan ya sa ta sako don bai taɓa yi mata haka ba. A koda yaushe ta shiga damuwa da tashin hankali yake rarrashin ta.
Amma wannan karan bai yi hakan ba. Sakuwa dai suka ci gaba da rayuwarsu ba don taso ba. Satin sa'an da biyu a wajen Sawwama sun kasa maido su, dan shi kansa ya saba da yaran sosai. Sai da mama ta yi wa Sawwama magana, sannan ta yi masa magana akan mai da yaran. Ya fito fili ya sanar da ita cewa baya son mai da su. Inda za su bari yana so ya riƙe su a wajensa, amma zai roƙi a ban masa su ko da na wani lokaci ne. Sawwama ta ji daɗin hakan, dama kuma abin da take so kenan. Abubakar da kansa ya samu Daɗi ya roƙe shi akan yana so yaran su zauna a wajensa na wani lokaci. Daɗi ya ce babu damuwa. Su zauna a wajenka har lokacin da mahaifinsu zai dawo, idan ya buƙaci karɓar yaransa sai a ba su. Jin wannan labari Sawwama ta yi murna sosai. Ta kira ta shaida wa mama. Mama ta ce, "Sawwama, anya ko wannan ba rashin hankali ba ne? Shi bai da yara har biyu amma a kawo masa yara har biyu. Idan aka yi hakan ba a takura shi ba?" Sawwama ta ce, "Mama, shi da kansa fa ya nemi riƙe su. Dan ni ne masa magana mai da su, shine ya je ya tambayi Daɗi da kansa." Mama ta ce, "To shikenan, Allah ya saka masa da alkhairi. Idan an kwana biyu sai ki kawo mana su mu ma." Sawwama ta ce, "To, insha Allah." Washe gari ta tambaye shi ya kai ta gidan mama, ya kai su. Daga nan suka biya gidan Hajiya. Sosai Hajiya ta nuna tana son yaran. Ta mu'amalance su kamar yadda take yi wa Muhammad. Rayuwar Sawwama ta canja sosai, ta samu kwanciyar hankali fiye da tunani, har wata ƴar cika ta yi. Fatarta ta sake murjewa ga yaranta kusa da ita, kuma yanzu hankalinta na kwance saboda ta san mahaifinta ba su da wata matsalar rayuwa. Allah ya saka wa baba albarka a kasuwancinsa, abu sai tafiya yake yi. Tana samun duk wani farin cikin da ya kamata daga mijinta da 'yan uwansa. Duk da ce kawai take bata matsala, kuma ta nisanta kanta daga gare ta, ba ta zuwa, shi ma mijin baya matsa mata ta ji. Ya lura da ita ba mace bace mai son shiga wani shirgi ba. Bata taɓa yi masa maganar dakta ko da so ɗaya ba, sam ita bata da ƙorafi, hakan ya saka take ƙara shiga ransa. Cikin dakta yanzu ya shiga watan haihuwa, yayin da kulawar da take samu daga Abubakar ya ƙara yawa. Wannan lokacin ma Sawwama ta yi masa uzuri, ko da su ɗaya bata taɓa yi masa ƙorafi a kai ba. Hakan kuma yana ƙara mata ƙima a idanuwansa, sam ita bata da hayaniya. Yayin da zaɓen sa yake ƙara karatowa, har ya sayi fam na sanata. Ana sanya ran cewa shine za a tsaida a matsayin ɗan takara. Yanzu ita kanta dakta ɗin ma kulawar da yake bata ta yi ƙaranci. Cikin sa'a aka yi primary election aka tsaida shi ɗan takara. Haihuwar dakta kuwa ana saka rai yau ko gobe. Ita Sawwama kan ma tausayi yake bata, don san baya samun lokacin kansa. Yanzu haka ya kira ta ya sanar da ita cewa yana zuwa gida. A gaggauce ta fara shirya masa abin da zai ci. Kafin ya iso ta gama. Ta tura yaran sashen masu aiki da nani ɗinsu don ba ta so su dame shi. Ta san dole zai buƙaci hutu. Idan suna nan kuma ba za su taɓa barinsa shi ɗaya ba saboda sun saba da shi. Shi ma kuma ba zai iya zama waje ɗaya ba tare da ya jawo su jikinsa ba. Yana shigowa ta taimaka masa ya yi wanka, sannan suka wuce dining. Ta yi serving ɗinsa ya fara ci. Wayarsa ta yi ƙara. Hannu ya kai zai ɗauki wayar. Sawwama ta canza fuska. Mai da waye ba tare da ya amsa kiran ba, don ya fahimci abin da take nufi. Bayan ya gama ta ce ya shiga ya bacci ko ɗan wani lokaci ne, shi ma ya samu ya huta. Ya bi yadda take so ɗin, ya shiga ya kwanta, ta bi shi tana shafa masa gashinsa har bacci ya ɗauke shi. Baccin awa 3 ya sannan ya tashi. Lokacin har ta gama da yaron gabaki ɗaya ta shigar da su ɗakinsu. Falo ya fito ya same ta, ta sanya turaren wuta, gidan shiru kamar babu kowa. Tana jin motsinsa ta kai kallon ta ƙofar da zai fito. Murmushi ta sakan masa, shi ma ya mata ya ƙara so ya zauna. Sanda fitowa ta ce, zauna ya yi kusa da ita ya ce, "Yauwa, yau na samu hutu, thanks to you. Kwanakin nan komai ya yi zafi, jikina har ciwo yake yi, zirga-zirga ta yi yawa." Miƙewa ta dawo bayansa a hankali ta fara massaging bayan. Ya limshe ido yana jin daɗi. Ta ɗauki tsawon lokaci tana yi, sai da ta fahimci ya ɗan samu relief, sannan ta bar shi a hankali cikin sanyin murya ta ce, "Ka rage stressin kanka. Ba ko da yaushe ba ne ya zama dole a ce ko me za a yi sai ka hallara. Kana samun hutu ko yaya. Kuma kowane hali kake ka ci abinci, bana so ka zauna da yunwa." Zamewa ya kwanta akan cinyarta ya ce, "Abinci yanzu idan ba naki ko na Hajiya na ci ba, san baya min daɗi. Taste ɗin babu armashi. Duk inda nake idan ban dawo na ci abincin ki ba bana jin daɗi. Na gode wa Allah da kika kasance a cikin rayuwata. You are very supportive. Ina son ki matuƙa. Allah ya miki albarka. Ina samun nutsuwa a duk lokacin da nake tare da ke." Murmushi ta yi, ta yi ƙasa da kanta a hankali ta yi masa kiss ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Amin, na gode, kai ma Allah ya saka maka da gidan aljanna. Kai adali ne, Allah ya baka shugabanci ya baka ikon yi wanda suka zaɓe ka adalci." Amin ya amsa, yana mai jin daɗi a cikin ransa. Ƙoƙarin miƙewa ta yi, ya ce, "Zaune a haka na wani lokaci, ina so na kasance tare da ke."
Babu musu ta sake gyara zamanta. Shi kuma ya limshe idanuwa tana wasa da girarsa da hannunta. Tsawon lokaci suka ɗauka a haka, sannan ya miƙe ya ce, "Ina yarana?" Suna ɗakinsu, sun daɗe da yin bacci. Za ki raka ni na gansu? Gobe fita sassafe zan yi, bana tunanin za su tashi kafin lokacin. Hannunta yana makale a cikin nasa ta raka shi ɗakin. Ɗaya bayan ɗaya biyu sai yi masa sumbata a goshi, kamar yadda ya saba, sannan ya dawo gare ta. Ɗakinsa suka nufa. Ta kwanta, shi ma ya kwanta a gefenta. Ya jawo ta ta dawo jikinsa gabaki ɗaya. Cikin raɗa ya ce, "Gobe da sassafe zan fita. Kin san da yanayin tashin safe yake a wajena. Ina so ki sanya min karsashi yanda gobe zan ji komai ba ko da na fita da wuri. Ina so na samu kuzari yanda zan yi komai cikin nutsuwa. Nutsuwar kuma daga gare ki nake fatan samu yanzu." Ba tare da ta ce komai ba ta haɗe bakin su waje ɗaya. Yau Salma ta bashi mamaki ƙwarai da gaske. Bai taɓa tunanin basirar ta har ta kai haka ba. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa samun kula irin yadda ya samu a yau ba. Yau ya ji shi a wata duniya, ya ba wannan duniya ga baki ɗaya, ya je inda bai taɓa zuwa ba. Albarka kawai yake sanya mata. Cike da ƙaunar ta bacci ya ɗauke su. Da zai fita sallah asubahi ya tashe ta, ita ma ta tashi ta yi sallah. Sai da gari ya fara haske kafin nan ya dawo. Ga mamakin sa ta shirya masa breakfast mara nauyi. Da alama tun da daddare ta aje duk abin da za ta yi amfani da su intact. Ta haɗa da kunun gyaɗa ta yi masa. Ya ji daɗin wannan kunun don yana ɗaya daga cikin abin da ya fi so. Ya ci abinci sosai ya yi nak, sannan ya shiga wanka. A tsanake ya shirya, ta fidda masa kayan da zai sanya. Ta taimaka masa ya saka. Har bakin mota ta rako shi, direba yana jiransa. Ya shiga suka tafi, tana kallon cike da nishaɗi ta juya ta wuce ciki. Ba ta yi breakfast ɗin ba ta koma bacci, sai wajen 10 ta tashi. Ta kintsa yaranta ta yi musu breakfast. 12 ta kira wayarsa, ya sanar mata sun gama meeting. Yanzu haka wani abin za su yi, yana hanyar fitowa, idan ya gama zai kira ta. Ba zai fi nan da awa ba zai ƙara su. Cike da soyayyarsa ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya tsare ka." Ya ce, "Amin Hamsatu na uwar ‘ya'yana." Dariya ta cikin wayar sannan suka yi sallama. Tana kashewa ya kira dakta ya ji lafiyarta. Ya ba ta haƙuri akan bai samu damar ya zo ya duba ta ba. Fita asuba yayi, amma yanzu kai tsaye yana gamawa wajen ta zai nufo. Ta ce, "Shikenan, Allah ya kawo ka lafiya." 3:45 na yamma aka fara kiraye-kirayen sallar la'asar. Saboda ta miƙe ta ɗauro alwala, duk jikinta babu daɗi, ta gabatar da sallah. Wayar da ta kalla ta sauke wata ajiyar zuciya. Ya ce zai kira ta amma har yanzu shiru, gashi har la'asar ta yi bai dawo ba. Zuciyarta tana bata cewa meeting ɗin ne ya riƙe shi, amma kuma hankalinta ya kasa kwanciya da haka. Ba ta son kiransa ya kasance cewa kuma ta takura masa. Tagumi ta zuba. Domin sabon da suka yanzu abin har mamaki yake bata. Idan ta jima bata gan shi ba sai ta shiga damuwa. Har yamma ta bata ji duriyarsa ba ko a waya. Gaban ta sai faɗuwa yake yi har lokacin ta kasa cin abinci. Can wayarta ta ɗauki ruri, gaban ta yi mummunan faɗuwa. Da sauri ta karasa don ganin wanda yake kiranta. Ganin sunan Hajiya ya sanya ta sauke ajiyar zuciya. Ta amshi wayar bayan sun gaisa. Ta ji damuwa sosai a muryar Hajiya. Ba za ta iya kwatanta yanayin yadda ta ji muryar ba. Hajiya ta ce, "Ki sanya hijab ki fito yanzu, direba zai zo ya ɗauke ki." Bata iya tsayawa ta tambayi abin da yake faruwa ba, don ta san akwai matsala. Hijab ta saka ta goyi Muhammad, ta kama hannun yaran suka yi waje. Ta samu direban dama kamar wanda yake jiranta, tana shiga kai tsaye asibiti ya wuce da ita. Asibitin cike yake, hankali a tashe, amma ana ganin mota aka buɗa. Suka shige can ciki, gabaki ɗaya wajen yana zagaye da jami'an tsaro. Hajiya, Alhaji da sauran 'yan uwa ne a wajen. Kowannensu hankali a tashe, da sauri ta ƙarasa wajen, duk da cewa bata san abin da yake faruwa ba. Sai kawai ganin hawaye ta yana kwaranya akan kumatunta. Alhamdulillah, ta yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 36. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.